Duk wanda ya fito a yanzu ma ya ce aure, za ki yadda ki aure shi?
To, ka san shi aure nufi ne na Ubangiji, kuma idan lokacin ka yayi ba yadda za ka yi, dole ne ka yi.
Gaskiya ne, komai lokaci ne.
Amma dai muna ta addu'a Allah ya ba mu mazaje na gari, kuma in lokacin auren ya zo za mu tsaya mu yi shi insha Allah.
To Allah ya tabbatar.
Amin.
Ya kike da masoyanki idan kuka haɗu da su a hanya? Kina tsaya ku gaisa, ki ba su lokacin ki ku gaisa, ko a'a girman kai kike musu da kin gansu an ce ga la ga ya kice dan Allah kar ku damu, me haka? Ya kike yi da su?
Ha ba dai, ta ya za ka wulaƙanta masoyanka? Duk mutumin da ya ce yana son ka ai mai ƙaunar ka ne, ta ya za ka wulaƙanta shi? Gaskiya dai bana wulaƙanta masoyana, duk inda na gansu ko kuma suka ganni suka ce ga wance kaza, ina tsayawa mu gaisa da su da sauran dai, ko hoto haka suka ce za a yi, zan iya tsaya in ba su lokaci na yi hoto tunda masoyana ne, ba ni da kamar su.
A lokacin da aka ce ga kin shiga fim, wanne challenge kika samu, ƴan uwa, ƴan unguwa da sauran jama'a?
To gaskiya na fuskanci ƙalubale da yawa na surutu da mutane, maƙota da ƴan uwa ma haka. Amma dai yanzu komai ya riga ya wuce, saboda yanzu sun fahimci yadda harkar take, sun da suna mata kallo wani iri ne, amma yanzu da suka fahimce ta a hankali komai ya riga ya zo ya wuce, yanzu bana fuskantar kowane ƙalubale.
Ƴan waƙoƙin nan da ake yi na zamani, na ga wata waƙa na ga kina ta dansewa, kina ta tiƙa rawa, dama kin iya rawa ne ko kuwa a'a koya miki akai?
A'a, gaskiya ba koya min akai ba, saboda dama ni tuntuni na iya. Tun ina da ƙuruciyata ma ina ɗan yi, ina ɗan yi, to a hankali kuma na zo yau da gobe ka san za ka je gurin biki haka, gurin taro a ɗan sa kiɗa ka ɗan tashi ka ɗan taka, to a haka a haka dai. Gaskiya ni ba koya min rawa akai ba, ni dama tuntuni na taso da abuna a
To yanzu aka ce 'yan fim akwai hassada, akwai ƙiyayya, akwai menene, in ana jin haushin ka ko ana jin haushin ki sai a dinga miki makirci, a dinga maka makirci. To me gaskiya al'amarin yanda yake?
Gaskiya ni dai gani nake duk wannan zance ne, mutane ne kawai ba su fuskanci yadda abin yake ba, amma babu wani makirci a ciki. Kowa dai muna zaune da shi lafiya, kowa kuma kai idan zuciyarka ɗaya ne kai kanka ka sani baka san wani ba. Kaga yanzu misali ba zan iya cewa wane kaza mugu ba ne ko kuma wane kaza baya ƙaunata tunda ban shiga zuciyarsa na gani ba, saboda ni kowa da zuciya ɗaya nake zaune da shi, ban riƙi kowa a cikin raina ba. Gaskiya ba zan iya wannan shaidar ba, sai dai kawai muna ta addu'a Allah ya haɗa kawunan mu gaba ɗaya.
A cikin wannan episode ɗin na Daɗin Kowa na ga kin saci waya. To yanzu an ganki a hanya, na san jama'a suna cewa ga ɓarauniyar waya. Duk da dai ba a kama ki da wayar kin sata ba, ya kike kallon wannan abun?
To mutane dai ko da za su faɗi wannan abun ni ba zai mun ciwo ba tunda na san ba gaske ba ne ba, a cikin shiri ne. Kuma su ma kansu ya kamata a ce su gane cewa ba gaskiya ba ne ba, a cikin shiri ne. Don haka ni wannan kwata-kwata ma ba zai dame ni ba.
Mu da tambayan mu ta baya. Eh, tunda kin ce kin yi fina-finan Hausa da dama, ko ba haka ba? To a cikin jaruman fim ɗin nan wa kika fi so kiga an haɗa ki da shi, ko kuma wa kika fi so a mata kiga an haɗa ki da ita kun yi acting tare, wanda da zarar an haɗa ku da shi za ki ji daɗi, ko kuma an haɗa ki da ita?
To gaskiya dai a yanzu ni bani da zaɓi, saboda ni duk wanda ma aka haɗa ni da shi ina so kuma zan ji daɗi, saboda duk wanda aka ce jarumi ne kai aiki da shi ai kai ma za ka ji daɗi a ranka, kuma jarumi ne. Ba wanda za a ce ba jarumi ba ne ba, duk wanda aka san sananniyar fuska ne aka haɗa ka da shi kai aiki za ka ji daɗi, tunda dukkansu ina ƙaunar su.
To jaruma Raliya ta cikin shirin Daɗin Kowa wacce muke tare da ita yanzu a cikin tashar DZ Hausa TV. To ke wanne abinci kika fi ra'ayin ki ci? Kuma wanne takalmi kika fi son ki saka?
To ni gaskiya ma abociyar son cin shinkafa da wake ce.
Ki ce ta ji salak, ta ji kabeji, ta ci karas kenan, manja ko man gyaɗa?
Duk wanda na samu ne ina so in ci da shi.
To a cikin shirin Daɗin Kowa kin taka babbar role kuma kowa ya san da wacce muke tare a yanzu. Wanne fatan alkhairi zaki miƙa wa ga masoya? Kun san ku 'yan fim ɗin nan kuna da masoya, duk duniya kowa na son ku. To wanne saƙo zaki tura ga masoyanki na Saudiyya, Kamaru, Chadi, Niger da Ghana da sauran dai ƙasashe, wanne saƙo kike son yanzu ki tura musu?
To ni dai saƙon da zan ce a nan shine masoyana ni ma ina son ku, ina ƙaunar ku. Allah ya bar mu tare, Allah ya bar zumunci.
To yanzu zaki nuna masoyanki da kike acting ɗinki na fim. Yanzu yanzu zaki nuna mutane nan ba da daɗewa ba, saboda ko nan gaba ko kuma sun ga za ce eh wannan eh ita ce 'yar fim ɗin nan, kuma ita ce jaruman nan ta cikin shirin Daɗin Kowa.
A'a, to ina ƙwayayen nawa suke? Waye ya kwashe min su ne? To na san gaskiya ba zai wuce mai gidan nan. A'a, ikon Allah. Wallahi kwashe su yayi. To na san ba zai wuce aikin mai gidan nan ba.
Na gaya masa ya daina kwashe min ƙwayana yana zuwa ana yana siyan min da su. Irin wannan abin da yake min bana so. Amma bari ya dawo, zai haɗu da ni, bari ya dace gidan nan yau sai ni da shi, Allah ne kawai zai shiga tsakanina da shi. A'a, wannan wani irin abu ne?
Gaskiya Raliya, ta cikin shirin Daɗin Kowa, wani yadda drama da kika mana mun ji daɗin ta, mun gode. Wani saƙo za ki miƙa ga tashar DZ Hausa TV?
To, a gaskiya babban saƙona shine al'umma na ƙasashe da na gida da na ko'ina dai da suke kallon wannan tasha ta Hausa TV, ina so ku ci gaba da danna subscribe, sannan kuma ku ci gaba da danna ƙararrawa domin da ɗaura sabon shiri ku gani. Ina so ku ci gaba da bin wannan channel ɗin ko saboda ni. Na gode.
To, na ga wata waƙa, kina yin waƙa ne, kina shiga studio ki rera waƙa, ko ku a'a sai an yi waƙa kike hawa kanta?
Eh to, gaskiya da kaina nake, ban taɓa hawa wata waƙa ba.
Yanzu muka ce ki rera mana waƙa, za ki iya rera mana?
Insha Allahu, me zai hana?
A rera mana waƙa.
To, ka san abubuwan ne da yawa, wasu waƙoƙin an yi su sun ɗan daɗe. Amma ni yanzu waƙa da zan iya tunawa kuma wadda zan iya rairowa ita ce waƙa da na yi wa Hadiza mu, wato Hadiza Gabon.
To yanzu sai ki rera mana waƙan mu ji.
Ita ce wannan wadda zan iya maka yanzu.
To muna jin ki.
Jinjina nake miki Hadiza Gabon mai alfarma, jarumar jaruman harkar fina-finan Hausa, ambasadar kamfanin Dangote, Allah ya ja kwana. Ita ce.
Wannan ai amshi aka, to ai dan yi mana baiti ko ya yake mana.
To. Garkuwa ta 'yan fim ɗin Hausa ba ta yin shari, Hajiya Hadiza Gabon ta fito da alkhairi.
Kaga ɗan azumi, ni fa wannan abun ya ishe ni haka. Kullum abu ɗaya, ba za ka samu ka neman mana mafita ba. Kullum muna zaune sai dai kullum muna nan gurin. Ha ba ni wannan rayuwa ba za ta yi haka ba, ya kamata ka neman mana mafita.
Wai dan Allah dan Annabi, har yanzu baki fahimci ba wanda ke rufa wani asiri sai Allah ba ne?
Na san da haka, amma ka san dai zan ba zai yi ba a ce kullum muna abu ɗaya. Magana aure tuntuni ake so a zo a yi ta, amma ka ƙi ka mai da hankali. Kullum sai dai ka jawo ni ka kawo ni nan gida, haka ake yi.
Haba dai. Wai dan Allah, yanzu bacci kike ga ina yi ko akwai kike ganin ne? Duk motsin da nake ba ki gani ne?
To amma dai ka san Allah ya ce tashi in taimake ka, inda ka motsa ka yi yunƙurin yi da Allah ya baka dama, amma kullum kana zaune sai dai ka jawo ni ka kawo ni nan gidan. Ni fa na gaji gaskiya da wannan rayuwa. Kawai in zaka aure ni ka aure ni, in ba zaka aure ni ba kuma shi ke.
Allah ki bona.
Ina gaji da doguwar magana, mutum kawai, amma gaskiya ne.
Dama da kuke cewa
Subhanallah. Malam. Me ya faru? Lafiya?
Yanzu yaron nan da na gaya miki na ce kar isa ki zuwa ƙofar gidan nan. Ashe duk zame-zamen da kuke yi, kuke cewa ɗin sassautawa, kuna yi ne akan wannan yaron. Yaron da ya zo na sa shi a gaba na ce masa idan har gaskiya ne yana son Aliya, to ya turo min iyayensa mu yi magana da su, sai in ba shi ita wuri. Na yanka masa lokaci, har lokacin da na yanka masa ya ƙare ban ga iyayensa ba, sai kuma daga baya sai i biyo ta bayan gida, sai ya dinga zuwa wajen Aliya, sannan ki kuma ki ɗaure masa gindi ki rinka ba ta dama tana zuwa tana yin zance da shi a ƙofar gida.
Malam, dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah dan Allah.
Ban sani ba mansu, ko kina da wani amfani da kike amfanuwa da wannan yaron ne isa kika ba shi dama yake zuwa ƙofar gidan nan?
Malam, babu wani amfani da yaron nan yake mun illa Aliya tana son sa.
Kira mun Aliya ta zo ta gaya mun ta ji daga bakinta shi ta zaɓa ba ni.
Matafiya, matafiya, matafiya ne, matafiya ne.
Ki Aliya,
Na'am.
shin wannan yaron da yake zuwa wajenki ban gaya miki cewa ki fidda shi daga zuciyarki ba, ki fatattaki soyayyarsa daga cikin zuciyarki? Ina cewa ban gaya miki haka ba?
Ka faɗa.
To me isa kika yi aiki da abin da na gaya miki, ko irin soyayyar da kike yi masa ce ta ɗara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na haife ki?
Ba haka ba ne baba, ba ni da kamar ka. Amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciya.
Matafiya ne.
Za ki iya cire shi daga cikin zuciyarki ba.
Matafiya ne.
Ko ku saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta ɗara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na haife ki.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Na ganki ne na biyo ki, akwai wasu Wallahi ni ba zan je gidan. Tun da ke kina da kuɗi kawai ki fito da shi kawai a je a sakata a wala a kwararre.
Domin haka danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar
Duk motsin da nake baki gani ne?
To amma dai ka san Allah ya tashi
mashahuran shirye-shiryen.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya